Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana barin halal. Kashi na 25. Ba dan Momi ta so ba ta yi sallama da Ummi akan idan Aliyu ya dawo zai zo ya samu Aisha su yi magana a tsakaninsu. Zuwa dare Abba ya kira mu ni da Ummi zuwa falon Hajiya Umma. A can muka same su har da Yaya Muhammad. Na Abba ya gaya mana yadda suka yi da iyayen Aliyu, kuma ya sake jaddada cewa bai hana Aliyu ya zo ya ga ɗansa ba. Amma sai Yaya Muhammad su zana shaida har abada ba zai ba shi riƙon yaron Habiba ba. Don sakamakon izayan da suka yi wa Habiba kenan. Na Hajiya Umma ta tafka salati hannu riƙe da bakinta ta ce, amma dai Aliyu da iyayensa an yi sokayen banza. Yo sokaye mana, ku wahalar da ‘ya, don babu kunya a idanuwanku kuma ku zo kuna neman auren ‘yar uwarta? Da shegen baƙar fuska kamar na bas ɗin Indian fim? Ya kwaso ƙafa yana zabgegen bazawari ya ce Aisha budurwan wanda za ta auri saurayi yake so? To haram, wannan shirman ba a gidan Usmanu na ba. Don ko gwamna ne mahaifin shi bai isa ya ja da kai ba Usmanu. Naira haifi ka ko kuma suna a gari. Dariya ne ya kubce wa Yaya Muhammad ya ce, ballantana ma Besti kan ba ta son wani Ali Black. Eji ɗinta kawai ta ce sai shi, ba wai don farin fuska ba ko Besti? Ya faɗa yana duba na da murmushi a fuskansa. Na sunkuya da fuska na ina duban fuskar Sabir da yake runguma akan cinyata yana bacci. Na ƙura masa idanuwa ina jin irin son shi a lokacin kamar zai fasa min ƙirjina. Ummi ce cikin murmushi take zayyana musu yadda suka yi da momin Aliyu. Nan ma Hajiya ta sake rabka salati ta ce, to amma kuwa dai sun tabbata manyan sukaye. Daga uwar haɗɗan? Ta mai da kallonta kan Abba ta ce, ai wannan satin ne dawowan Aminin ko? Abba ya ɗaga mata kai alaman e. To ka yi aniya sati na gaba za a sambaɗa auren 'yan nan. Ta yi ƙasa da murya har tana sunkuyowa kaɗan ta ce, gama zafin uwar shin nan da yadda ta fi ƙarfin Hauwa da zuri'arta da suka shahara a yawon bin malamai, to ita ma ba za ta gaza bin bokayen ba. To bokaye mana, don ita ma ai Hauwan su ta bi ta jawo hankalin Aliyu ya bar Aisha ya dawo kan ‘yarta. Amma da yake na uwar Aliyun sun fi shahara, ai kaga abin bai yi lastin ba, tuni yayi espiya. Ta faɗa tana watsa hannu. Ɗago kai Abba ya da sauri ya mai da kallonsa kan Ummi. Dama ba da amincewan Aisha ya fara neman Habiba ba ne? Ita dai Ummi bata ce komai ba, sai kallona da ta ɗanyi ta kawar da kanta gefe. Dama baka da labari ne? Lallai Khadija kin cika cikakkiyar bafulatana. Kawai cinki ya kai duk inda ba a zato. To Aisha ya fara gani a bikin ‘yar uwarsa ƙawarsu, ya kware yana santa. Ita kuma marigayiya ban sanya aka yi ba, dan bana ce ta ci amanar ‘yar uwarta ba tun da ƙasa ya rufe idanta. Kuma da kunya ga ɗanta nan na faɗi wani mummunan abu a kanta. To haka dai muka samu zance ya juye ya koma kan Habiba. Amma dai ba wai da yadda Aishan ba, kamar yadda suka tsara maka. Juya kansa aka yi, aka bar kan Aisha. Daga wannan rana kuma uwa Habiba ta raba tsakanin Aisha da Habiba. Allah dai masani, amma shi umancin uwarta na shige da ficen wurin bokaye da baka son a faɗa ne ya tabbata. Shi kuma Aliyu bayan aure Allah ya kuɓutar da shi uwarsa tana tsaye a kansa, ta lalata ɗan ƙaramin shirkan Hauwa. Dan daga ganin idon uwar Aliyun nan Gwaska ce. To komai dai ya karye, Aliyu ya dawo hayyacinsa. Shi kuwa ya ce bai ji ba bai gani ba baya son Habiba, dan ba ita ce ya ce yana so ba. Ita kuma mara kunyar ƙanwata Taraliya ta tsayar mishi rashin kunya, ya lafka musu mugun na jaki. Kaga asalin ƙiyayyen shi da ita kenan fa marigayiyan. Sharrin rashin dace da uwa ta gari. Abba ido ya zuba min kamar ba zai sake furta komai ba. Can kuma sai ya ce da ni, Aisha ki yafe wa ‘yar uwarki. Na yi imani ko da laifin Habiba to babbar mai laifin uwarta ce. Dan Allah ina roƙon arziki ki yafe mata kin ji? Ta ci daraja na. Na saka hannayena na goge hawayena. Abba ni ban taɓa riƙe Habiba ba da zuciya ɗaya ba, kuma ni tun farko ban so Aliyu ba. Shi ya sa ma ni ban ja ba, amma ni ban riƙe ta da komai ba tun farko. Allah ya ji ƙanta da rahama. Na ƙarasa ina share hawayen da ban san ranar daina shi ba. Addu'a sosai Abba ya mana na alkhairi gaba ɗaya da 'ya'yansa. Sannan ya umarce ni da na je na ci gaba da kula da yarona. Tashi na ina rungume da Sabir na fice. Ina ganin Hajiya Umma da Ummi suna ta share hawayensu. Ranar Friday da misalin ƙarfe 6 na safe, jirgin su Eji ya sauka a garin Legas. Ƙarfe 9 na safe kuma suka tashi zuwa Abuja. Amma Eji bai shiga Bauchi ba sai ranar Sunday da yamma. Dan ba su samu flight mai zuwa Bauchi ba, dole suka buga mota sai Bauchi. Ya iso ya samu gidan a ciki, ga Huda ga Hidaya da.
Da suke ta girke-girke don isowan Big Brother. Twins ɗinta suna ta shawagi a tsakani, ta daddara nan a gidan ta wuni tare da Gwaggo. Suna dakon isowan Eji. Suna isowa kuwa su Huda suka je suka rungume shi suna murnar dawowansa. Ranar da ya ɗan sake musu har yana zolayan Hidaya wai shi take ma girki ko kuma dai MG ne. Rufe ido ta yi ƙasa-ƙasa ta bashi amsa, sai dariya take yi. Haka dai suka kasance cikin farin ciki. Momi kamar ta goya ɗanta. Gashi wannan dawowan ya yi kyau sosai. Gashi wannan dawowan ya yi kyau sosai. Ya yi fari ya ƙara jiki. Don har MG na tsokanin shi ya samu kan Aisha ne, hakan ya saka ya nutsu kaman ba farkon tafiyan shi ba. Shi dai murmushi kawai yake yi, bai ce komai ba. An yi sallan isha'i duk suka koma falo suka zauna. Bayan MG ya mayar da su Gwaggo da Dadda, ido ya zuba a MG da ya ga ya wani share shi ya ƙi kallonsa. Ganin ba zai kalle shi ba ya sa ya aiki Hidaya, haka ya sa ta bar falon. Harara MG ya jefe shi da shi yana gyaɗa kansa, alaman za mu haɗu. AG ya ƙara share shi, sai ya tura mishi text da cewa, "Wai me kake nufi da ni ne da ba za ka raka ni wurin Beauty ba?" Dariya MG ya yi ya ƙi maida mishi da reply. Can sai AG ya dubi Momi ya ce, "Momi, key ɗin motan ki please." Ta zaro ido waje ta ce, "Haba son, yau ɗaya kam daughter ta mana haƙurin mana, muna marmarin ganin ka fa." Kunya ya rufe shi, tun ba ma da AG ya kwashe da dariya. "Momi, ba wurinta zan je ba fa, pharmacy nake son zuwa na dubo wani magani." Ya faɗa yana zara idanu, MG ya yi wuf ya ce, "Indo pharmacy ba?" Dariya dukkaninsu falon suka kwashe da shi. Shi ma dariyan ƙaryan da ya yi ya bashi. Hakan dai ya daure ya zauna da su har ƙarfe 9:30. A maraice ya dubi Momi ya ce, "Zan je na huta, Momi." Ta yi murmushi ta ce, "Hakan na da kyau. Je ka ka huta, akwai gajiyan karatu ai." Bai jira shaƙiyancin da MG yake yi mishi ba ya wuce side ɗinsu. Da sauri ya rarumo wayan shi ya zabga a Beautyn shi kira. Tun ɗazu da Aliyu ya kira waya na wai ya ji lafiyan Sabir nake jin zuciyata gaba ɗaya babu daɗi. Ni ban san ma na tsane shi ba sai a yanzu. Da baya burge ni ne kawai, yanzu kuma da ya wahalar da Habiba sai na ji haushin shi nake ji. Gashi yau ana Magrib Mami ta aiko mai mata aikin side ɗinta ta karɓi Sabir. Sai na ji haushin sun min yawa, dan na lura kwana 2 idan na je ɗaukan shi, ta dinga min wasu kane-kane, ko ta ce ya tashi da mura ko kuma ta ce yana bacci. Ni dai na ƙi yin zuciya saboda ina ji a raina ɗana ne Habiba ta haifa min. An zo an ɗauke shi, babu daɗewa Aliyu kuma ya kira ni. Gaya mishi na ya kira Mami, Sabir yana can. Haka dai ya ɗan taɓa kama kamansa ya bar ni. Dan ina jin shi har da cewa tsaraba me nake so idan zai dawo. Darajar jami ya ci na kashe wayana a lokacin. Ɗaukan kiran Eji na yi duk babu wani walwala a tare da ni. Jin murya na wani iri sai ya yi ƙasa da muryan shi yana tambaya na. Wa ya taɓa min Beauty na ne? Na turo baki kamar yana gani na nace, "Mijin Habiba ne ya ɓata min rai." Lallai ya mai da hankalin shi, don darajar Habiba ne da yaron mu zai saka na ɗaga masa ƙafa. Saboda haka ki gaya masa kada ya sake. Dariyan maganan shi ya bani. Haka dai baya son yawan magana amma yana ta jana da hira. Har ƙarfe 11 muka kai muna hira, yawanci ma ni nake bashi labarin rayuwarmu na ƙuruciya da Habiba yawanci nake bashi. Wani ya dariya, wani ya taya ni alhinin mutuwan Habiba. Da ƙyar dai ya sallama da ni don sai da ya ji na fara jera hamma tukunna ya bar ni. Washe gari kuwa ana idar da sallan isha'i suka zo tare da MG. Bayan sun gaida Ummi, falon Hajiya Umma suka wuce. Ni ma a can na je na same su, gaba ɗaya sai na samu kaina da jin kunyar AG ɗin. Gashi tun da na shigo idon shi suke zuba a kaina, ko kunyan MG da ke ta zolayan shi ma baya ji. Ni dai sai faman sinne kai nake yi kamar wata munafuka. Abin mamaki MG kamar bai taɓa sona ba haka yayi acting ɗinsa. Irin dai kawai ni wanda aminin shi ɗan uwan shi zai aura ne. Ni ma ganin yadda kawai na tsuke fuska, muna zaune kawai sai ga wayan Aliyu ya shigo. Na zuba wa wayan ido har ta gama ringing ina kallo ban ɗaga ba. A karo ta biyu ta sake shigowa sai AG ya ƙura min ido. Ganin haka sai MG ya ce, "Ki ɗauki wayan mana, ko ba important call ba ne?" Daga kaina na yi alaman hakan ne, shi dai AG ido kawai ya ƙura min. Jin kusan 5 minutes ba a sake kira ba sai hankali na ya kwanta. Amma da yake Aliyu jarababbe ne sai ya sake kira. Haɗa ido muka da AG. Bai buɗe baki ba ya min alaman da na ɗaga wayan. Ganin fuskan shi ya ɗan canja sai na ɗaga wayan. Sallama muka yi, daga nan muka gaisa. Tambaya na yi Sabir, gaba ɗaya na ji haushi ya kama ni. Har ban san lokacin da na ce masa. Bayan Magrib na mai da shi wurin Mami.
Ka dinga kiranta kana jin yaya yake mana, a'a. Murmushi ya ce, haba Aisha, ai tunda ba nono yake sha ba, ki dinga barinsa a wurinki mana. Ai ina ga kwana ma zai iya yi a wurinki ko? Ni ina so ya buɗi ido, bai san kowa ba a matsayin uwa sai ke. Ban jira ya ƙarasa shirmansa ba na ce, sai da safe ina tare da baƙi. Na kashe wayana na ajiye. Ina ajiyewa muka haɗa ido da Eji ya ƙura min ido kawai. Duk sai na ji babu daɗi. A ɗan ruɗe na ce da shi mijin Habiba ne. Yana so ya ji wai yaya Sabir yake. Shirmaman mutumin da barista ya bani labari wai dan shirme ya turo manyansa a bashi ke a madadin Habiba ko ba shi ba. To ya manta irin uƙuban da ya bawa Habiban ne ko bai da hankali ne? Da sauri Eji ya mai da kallonsa kan MG har muryan shi na ɗan shaƙewa ya ce, yaushe hakan ya faru? Tsaki MG ya ce, ai ina ga maganin bai wuce 2 weeks ba. Ya fa saki Habiba kafin ta haihu, amma dan rashin hankali wai a bashi Aisha. Sai da Abba ya fito musu a mutum tukunna suka haƙura. Idansa ya dawo kaina ba tare da ya kalli MG ba ya ce bai haƙura ba. Kallonsa MG ya yi sannan ya ce kaman yaya, kaji sun sake dawowa ne? Fuskan shi a matuƙan murtuke ya ce, dama ai wancan ɗin ma daga kai har ita babu wanda ya sanar da ni. Ballantana har na ji a wani wurin. Salo ya canja, me yasa zai kira wayanta? Yaron ya isa magana ne? Ajiyan zuciya na sauke na mai da kallo na kansa. Sai ya aiko min da wani mugun harara. Hakan ya sa na buɗe bakina da sauri na ce to ai Abba ya dakatar da su. Duk da haka kin gaya min? Na ji Eji yana katse ni wajen faɗa. Ganin hakan ya sa MG ya miƙe tsaye ce, bari na ɗan miƙe ƙafana kafin ka fito. Mu je kawai, ni ma zan leƙa gidan Dadda. Murmushi MG ya yi min sannan ya yi sallama ya fice. Ni dai ban tashi ba kuma kaina yana sunkuye. Ɗaure fuska ne na ƙi kallon inda yake. Ganin haka ya saka ya kasa fita. Duka hannayen shi ya zuba cikin aljihun wandonsa. Sai ya ƙura min ido har na wani lokaci. Ko ya fahimci raina a ɓace yake? Hakan ya saka ya ƙaraso gabana ya tsaya. Shiru na ji yayi. Hakan ya saka na ɗan ɗago kaina na dube shi. Ganin kallo na yake ya saka na murguɗa bakina na mai da kaina ƙasa. Tsugunawa ya yi daidai satin fuska na sannan na ji ya ce, to me kuma Isha? Murguɗa bakina na sake yi na ƙara hararansa. Kawar da kaina gefe na ɗanyi. Wani ƙamshin shi mai nutsuwa ne yake tashi daga jikinsa. Hakan ya saka na ji na sake kallonsa. Kallon shi kuma na sake yi. Ya wani maraice fuska kamar zai yi ihu. To ni me yasa zan gaya maka maganan da bai da wani muhimmanci a gare mu? Kana exams fa lokacin. Na faɗa ina mai da idona cikin nasa. Idon sannan a limshe an zuba min kamar zai lashe ni ya ce, ba na son kiran da yake yi Isha. Please ki daina ɗauka. Idan yana so ya zo gida ya ga ɗansa, shi ma ba ke zai kira ba ai. Shi ma ba ke za ki kai ba, ya je wurin kakar yaron don Allah. Na ɗaga masa kai alaman naji. To ki saki fuskar mana ki bar fushin. Ya faɗa still yana tsugune a gabana. Kallonsa na yi na ce, to me yasa za ka tafi yanzu? Tashi ya yi zauna a kujeran da yake gefe na ya ce, an ma fasa tafiyan. Dama MG nake yi wa wayo ya fita. Dariya ne ya kubce min babu shiri. Ka dai canja ne kawai, ai ɗazu fushi kai. Shi ma dariyan yayi ya ce, ai da na ga naki fushin ya fi nawa tuntuni na daina nawa. Shi kuma MG abin ya hana ni tafiya wai sai ya yi gaba irin na biyo shi ɗin nan. To an ƙi wayan. So yake mu koma ya je ya ga wannan mummunar budurwan nashi. Ni kuma ya saka na yi ta kallon bango. Dariya sosai Eji ya saka ni. Wato idan ya samu wuri shi ma bakin shi buɗewa yake yi ko? Har da su zolaya ya iya? Ido ya zuba min yana murmushi gaba ɗaya ya yi kyau sosai. Har wani rausayar da kanshi gefe kaɗan yayi yana kallo na. A hankali na dakata da dariyan da nake yi na kalle shi. Wa ya gaya maka Hidaya mummuna ce? Ai da kai take kama fa, kuma ta fi kama kyau don ita mace ce. Na faɗa ina kallonsa da murmushi a fuska na. Kwaikwayon yadda nake tura baki yayi ce wa ya gaya miki mace ta fi namiji kyau? Ke ma ai baki fi ni kyau ba ballantana wata Hidaya. Ku daina saka kwalli don Allah. Ku daina shafa fauda da jan baki. Ku ga idan ba a ce munana ba ne ku. Ke ki ma fa sa'a samu na kawai. Ya faɗa yana shafa fuskansa. Hararen shi ne cikin wasa na ce yanzu kai kana ganin ka fi ni kyau ne? Daga kai yayi yana kallon cikin idona, jijjiga kai na kawar da idona. Ki jira mu yi aure, Wanzami zan saka ya aske miki kai yayi talƙwabo. Ranar za ki bambance ni da ke wa ya fi kyau. Ni ma zan yi askin. Ya faɗa yana kashe min ido guda ɗaya. Ai ban san wani irin dariya ba ne ba ya zo min a lokacin. Amma na saka hannu na rufe bakina dariyan yayi ya ce, kin yarda na fi ki kyau? Kai na girgiza alaman a'a. To sai mun haihu. Mai kama da ni da mai kama da ke za su zo. Za ki ji an ce kai mai kama da Aminin nan fa ya fi kyau. Ya faɗa yana ɗaga min dukkan giransa. Turo baki na yi duka gaba. Ni duk masu kama da ni zan haifa gaskiya. Haba, da yawa za ki haifa min? Ya faɗa yana sunkuyo da kanshi dab da fuskana. Rufe fuskana na yi ban ce uffan ba. Can dai na gaji da zolayen shi na ce, suɓutan baki ne fa nai. Dariya ya fara yana miƙewa tsaye ya ce, ai ni eji na dinga saka ki suɓutan baki kenan. ‘Yan mata tashi ki min rakiya kada MG ya zaune miki ni yau. A mota muka sami MG ya kwantar da sit yana waya. Harara ya bi AG da shi, shi kuma AG ya wani ɗaure fuska kamar ba shi ba ne yanzu yake taɓarin zance. Ni dai murmushi kawai nake yi ina kallon sa har sai da suka shige tukunna AG ya kalle ni. Gobe insha Allahu da yamma zan shigo, zan zo na ga yaro na ko? Gara dai da kace kai, don gobe salin zan kai giwata. Ba wani rakiya da zan yi. A zo ana wani fito da ni waje don wayo. Murmushi na yi na ce to yaya MG a gaida giwar. Sannan na juya da sauri na cikin gida. Ina shiga na wuce direct ɗakin Ummi. A nan na same ta ita kaɗai na tambaye ta ina Hafsi. Ni dai murmushi na na zauna a gefen gado kusa da ita. Na zayyane mata yadda muka yi da Aliyu da kuma yadda yake damuna da kira. Da kuma yadda yau muka yi har ran Eji ya so ya ɓaci. Ta ƙura min ido ta yi tagumi tana saurare na. Har sai da na gama tukunna ta sauke ajiyar zuciya. Kada ki ƙara ɗauka, insha Allahu da safe za mu yi magana da yayinki. Abin da muka tsayar kuma za mu gaya wa abbanku. Amma in banda neman fitina an ce musu da maganan aure a kanki, shi kuma zai dinga wani damin ki da kira? Gaskiyan aminin ne ai. Ya zo har gida ya ga ɗan nasa mana. Ai abbanku bai hana su ba ko? Ko kuma ya kira maman taku ya ji yaya yake mana. Shirman banza, dama ya damu da abin da ke ciki ne har ya wofintar da uwar yaron? Muna maganan sai ga Hafsi ta fito. Zama ta yi tana ta zabga masifa, ni dai ina ƙura mata ido kawai na yi tagumi. Sai da ta yi iyayenta sannan ta dube ni tana murmushin shaƙiyanci. Adda, na ce ya eji bai kawo mana wani tsaraban ba ne? Ina sauri ai na je mu yi gaisawa na musamman, sai aka kira ni a waya. Dama turare nake sha'awa wallahi. Idan bai sayo ba kuma sai ya ɗan zaga gari da mu mu gansu su ma su gan mu. Dan na ga wata sabuwar mota suka zo da ita. Na ce harka ta ci ubanta da kenan. Hararanta Ummi ta yi ta ce, wallahi na ga kin je kin tambayi wani tsaraba. Ki ga yadda zan yi gutsu-gutsu da naman bakinki. Ke ni Hafsi me yasa kunyanki ya miki karanci ne kam? Tana dariya Ummi ta ce, haba mamsi, ba wai kai tsaye fa za a fito ai ba. Kwane-kwane ne kawai za a yi. Bayan gaisuwa sai a ɗan sauke dabaru. Kin san kuɗin nan fa kamar na banza suke da shi, ba wai daɗin shi ma suka sani ba. Ta faɗa tana sake yin dariya. Dariyan na yi nima na ce, kin ɗauka ranar ban fahimci munafuncin ku ba ne ke da Ummita? To bayan kun fita dariyan ku yayi ta yi shi ma, har ya ƙara min haske akan halinku. Baki Hafsi ta riƙe tana dariya. Kin fa san baristocin nan Allah ya musu ɗan banzan wayo. Ba ki ga ya Ahmad ba ne? Duk shirin shi wayan tsiya ne da shi. Kina shirin cutansa zai gano ki, kuma sai ya bi diddigi kafin ya baki abu. Shi ko ya Muhammad bawan Allah yayanmu madadin ubanmu, kana faɗa za ka ji tararrat a akaunt ɗinka. Baya ma bin ta kanka. To ina ga da MG ne, Biris zai yi da mu ya talabta mana abin duniya. Shi ko ejin nan daga ganin idon shi wayo ne da shi. Idan biki da gaske ba ma adda sai ya ci naki. Ta faɗa tana wani yamutsa fuska. Ita dai Ummi kallon bakinta kawai take tana mamakin halin Hafsi. Ni ma dariyan nake yi, ai ku zan gaya yaya Ahmad abin da kika faɗa. To na hannun daman ki fa, na faɗa ina dariya, dan na san shar za ta zabga wa yaya Umar. Ai kuwa baki ta riƙe da hannunta. Dila kike ji. Ai baban zaba Hajiya Umma take ce mishi dila sarkin wayo. Ai yaya Umar sai dai ya ci naka. Dan ni har yanzu yana kwakule min akan tsina. Kullum alƙawari yake min idan yayi kuɗi ni zan fi kowa morewa a gidan nan. A wayan shi wai ko Ummi ba za ta ci kuɗin shi ba irina. Ai kuwa daga ni har Ummin dariya muka kwashe da shi. Ummi ta ce, amma duk da kin san wayo yake miki ai kullum kuskus ɗinku tare kuke yi ko? Hafsi na dariya ta ce to Ummi, yaya na iya da saurayin kakata Umma? Ni ba na son mu rabu ne saboda duk gidan nan na fi jin tausayinsa, saboda bai yi dace da mace ba.
Don wallahi Ummi ta ɗan banzan wayo ne da ita ga san abin duniya. Ke dai kawai Ummi godiya ki ga Allah da kika haifi sai a Ahmad masu tausayin ki. Sai kuma da Allah ya baki ne. Dan ido na akan Ummi ta yake. Tana san fiye a Umar, zan san fiye a Ishak. Ke ma ki dangwalo arzikin 'ya'ya. To ina zan saka ido ana zuƙe miki ɗa a can side ɗin? Ni ma na kasa zuƙe na wasu ɗan. Ta faɗa tana wani turo baki. Dariya kamar zan faɗo a kan gado. Ummi na kallon diraman Hafsi ta ce, "Ni dai tashi ki je ki yi alwala ki zo ki yi shirin bacci. Ai Allah ya ga halin ku ɗaya ne ya haɗa ku ƙawancen. Mazajen ma ya ba ku daidai kuma da halin ku ɗaya da Umar a wayo. Shi yasa kuke son junanku. Kin ga ai Aisha da yake halin su ɗaya su ukun sai nasu ya zo ɗaya. Shi yasa mijinta ma bai da fitina irin halinta Allah ya bata. Yanzu Ummi kina nufin ya Ishak bai da halin ƙwarai kenan?" Hafsi ta faɗa tana wani zaro ido waje. Ni ki rufa min baki Hafsi, ban ce ki je ki ga Ishak na ce wani abun ba. Aishak inda hali ake bi ba za ku haɗu ba. Shi ma masha Allah. Ke dai tashi a yi shirin kwanciya kawai. A haka muka yi sallama cike da farin ciki a zuciyar kowa. Har bakin ƙofan falo Ummi ta raka ni. Tana tsaye har na ƙarasa falon Hajiya Umma. Hannu na ɗaga wa Ummi, ita ma ta ɗaga min. Ina shiga na samu Hajiya Umma zaune a falo. Harara take bi na da shi, dariya na ce, "Ke kuma matar Umaru hararan na meye?" Ta ja tsaki ta ce, "Kin tattare kin je wurin mahaifiyarku? Babu kunya ta zauna tana ta hira da 'ya'yan cikinta? Ai da kuka gama hiran da eji ɗin sai ki zo mu yi shawarwari. Amma ba wai kawai ki wuce wurin uwarki ba. Ita ga mai 'ya'ya ta wani riƙe ki a can." Dariya na yi na ce, "Ke idan Abba ko Anti Rakiya suka zo kada ki kula su, kin ji? Ki dinga share su su zauna su gaji su tafi. Ni kuma muna tare ni da Hafsi, ba wai Ummi ba." Na faɗa ina ɗaukar ruwa na sha. Wato ‘'ya'yan nawa kike so na bar wa duniya su? To biki isa ba, kin ci uwar ƙarya wallahi. Ita kuma Hafsi take kowa munafuka. Ba ka ganin ƙafanta a nan sai Isiyaku ya zo tukunna za ta ishe ni da iyaye. Ta dinga jeli kenan kamar wutsiya. Tana faɗa kuwa na kwashe da dariya. Wayana ne ya fara ringin, ganin eji ne ya saka ni tashi na yi niyyar hanyar ɗaki. Ban ƙara kula ta kanta ba. Kwanciya na yi saman gado tukunna na ɗauki wayan. Shiru dukkaninmu muka yi, babu wanda ya ce uffan. Har kusan minti 5. Yarinyar nan, wato sai na sauke abin da yake yawo a kaina na tanka tukunna zaki amsa min? MG ya faɗa bayan shirin da muka yi na wasu lokaci. Murmushi na yi na ce, "To ai kai kake nema. Kaga ban san me zaka ce ba, kada na maka shishigi ko? Ke dai kika sani. Yaya, me labari?" Duk yadda na so na share shi ba yanda na iya. Haka yi ta jana da hira zuwa wani lokaci. Tukunna muka yi sallama, ya kuma sake jaddada min kada na ƙara ɗaukan wayan Aliyu. Ni dai da to kawai na bi shi, sannan muka yi sallama na yi shirin bacci. Ai eji ba kai kaɗai ba. Ita kanta abokiyar labari da abokan labari ba sa wani yin Aliyun nan. Haka dai za ka ƙaraci rawan ƙafanka, ka ƙara gaba da ƙwalelan kanka. Tsaba munafunci wani kira ina mamun, ka dinga kiran mamun mana. Abokan labari ko kuna bayan wannan al'amarin? Haba, ga haushin takaicin barinta da MG zai zo kuma ya ƙara ƙunsa mana wani. Ejin ma fa ba wani yin shin nan muke yi sosai ba. A nan za mu dasa aya, ku dakace mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar da ya manta a danna like.